Kuma kullum ba su so a karanta littattafan fiqihu da kuma ulumu shari'a, ilimi na shari'a, domin da su ne qiwamuddin, abinda addini ke tsayuwa, ilimin fiqihu. In ka bar mutum da nusus, mathalan masu ba lazumta mutane zikiri, to Allah ya ce a ambace shi ambato mai yawa ko? To ai wannan ambaton da Allah ya ce ambace shi mai yawa, in ka koma fiqihu sai ka ga inda aka fayyace yadda ake ambaton, sai a ce maka fara'idul kaza, fara'idul kaza, sunan ko sunnoni. Shine ai fiqihun, shine zikirin ai aka fayyace na Qur'anin nan, yawan nan shine aka ambace shi a fiqihu. To kuma su ba su son abi na fiqihu, suna so su kawo nasu, sai su ce to kaf karanta littafin fiqihu, kaf ku karanta littafin fiqihu. In Allah ya ce ai zikiri, ina za a ga zikirin? A fiqihu. In Allah ya ce ai azumi, ina za ga azumin? A fiqihu. In Allah ya ce a bada zakka, ina za ga zakkan? A fiqihu. Duk abin da aka ce a yi, in na aiki ne, al-ahkamu shar'iyya al'amaliya, in aiki ne, fiqihu. Saboda ka fiqihun nan da Allah ya ce a ambace shi da yawa, ya su Malik suka yi, ya su wannan suka yi, shine ai shine suka rubuta mana gashin da ake, ga yanda ake zikirin. To ba su son ka bi salaf, suna son su kawo nasu ibadan, suna so su kawo tsalle-tsalle, suna so su kawo tarbiyya, suna so su kawo wasu abubuwa, sai su ce ka karanta littafin fiqihu, domin a cikin fiqihu ba za ka gani ba. Ko maulidi nan da ake yi, maulidi babu shi, ko kun gani? Babu maulid, babun tasbaha babu. Malaman fiqihu ko Bismillahir rahmanir rahim ba za su iya karawa a inda ba a karawa ba. Bismillah ba su iya karawa ba, ya danganta daga mazhabin. Kamar yanzu mazhabin Malikiya sun ce mu sai mun ga abin da ake yi a garin Madina a cikin zamanin da bai gurɓace ba, domin mutane suna riƙe da yadda Annabi yake sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka in ka zo da abu in ba mu gana yi ba, ba za mu yi ba. Saboda ka baka iya zuwa da wani abu ko da rawaito shi ka shigo da shi, don sun tsare mai sunnan Madina. Bismillah ba ya kara bismillah, to balle a ƙara wasu abubuwa. To an hana ka karanta littafin fiqihu, shikenan an buɗe maka babin bid'a. Kowa zai iya fassara Qur'ani yanda ke so, ya kawo bid'a, ya fassara hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kawo bid'a ta hadisan. Kamar yanzu wani ke gaya mu wannan sanyin, wani suna ta hada sallah ko ai gurba, ba su fahimci hadisi ba ne. Wani lokaci akan ruwaito hadisi ya zama fihi ishkal, yana da me mushkila a cikin shi, sai malamai sai su tuba to ya ake yi. Ba ku ga sanyin da ake yi a Madina da Alkahira ba, sanyin ya kai da ya kai. To duk da mazhabinsu buɗaɗɗen mazhabi ne, ba kulalle ba, ba sa haɗa sallah don sanyi. Shine kuskuren mutane su karanta riwaya su fara aiki da ita ba tare da sun duba ya ake aikata ta ba. Saboda haka kaga sun yi sallah kafin lokacinta. Wanda sun yaji irin wannan sallah ya sake wannan sallolin, domin ita sallan nan ita ce hisabi na farko. To kai kuma ka zo da fiƙihun waɗanda aka ce kakkai koyi da su, kuma ya saba wa fiƙihun da aka ce ai koyi da shi. Sannan kuma an ce wasu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. To wani ahla dhikri ka tambaya ce kai sallah da sanyi? Ba hadisi bane ake bi, ba ayan Qur'ani ake bi ba. Alqur'aniyun suka ce ai mu ma sallah sai uku, sai uku ko ba sa sallah, wai su sallah uku suka gani cikin Qur'ani. To in ka ce zaka bi nassi gundarin Qur'ani, zaka yi halaka, domin akwai mutashabihat, mutashabihat cikin Qur'ani. Malami ne zai ce wannan muhkam, wannan mutashabih. In ka ce a'a, ni gundarin Qur'ani zan bi, zaka bace. In ka ce gundarin hadisai zai bi, zaka bace, domin wanda ya fi kama ya ce na yawaita su na bace, na yawaita na bace, sai na kai malami ya ce riƙe wannan ka bar wannan. Su hadisan dole sai ka riƙe wani ka bar wani. To amma waye zai ce ka riƙe wannan ka bar wannan? Ba ni ba, ba kai ba, na gaba na gaba za su ce ku riƙe wannan ku bar wannan, ba mu ba. To ya za kai wasa da sallah? Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Allah sassaka lokacin nan, ba abin da zai cire lokacin nan sai dalili mai ƙarfi daga Allah, daga manzo Allah, daga salaf, ba riwaya ba.
Sallolin da za a sake. Magariba da isha'i ko isha'i.
Tun da in la'asar ta yi, magariba ta yi, in magariba ba ta yi ba, isha'i ta yi, to ya sake sallolin tun da ya fara jam'i, ya tsira, ya tsira. Ba wanda zai tsaya a cikinsu gaban Allah ran tashin kiyama ya ce maka gashi.